Labarin ya fara ne da wani mafarauci cikin daji, aiko yana ganin zomo sai tashi ya yi. Fa kake ji, ashe zomo yana da kingin rai. Nan take fim ɗin ya katse ya nuna wani matashi mai suna Akash. Akash dai makaho ne, amma gwani ne kuma shahararre wajen kiɗa piano. Da kyanwarsa yake zaune shi kaɗai a wani gida na alfarma. Duk lokacin da Akash ya fito waje, akwai wani yaro mai suna Bondo wanda ko da yaushe yake tsokanarsa. Domin shi yaron yana tunanin Akash ba makaho ba ne, kawai yana basaja ne. Juyawa muke muka ga Akash cikin adaidaita sahu ya nufi shagon sai da kayan kiɗa. Aiko mai shagon sai ya fara bashi wasu labarin yara waɗanda ke son a koya musu piano. Aiko ya ƙi amincewa domin yana da abin da a gabansa. Aiko daga nan sai aka gabatar da mu da wani babban mutum mai suna Paramod. Tsohon jarumin fim ne, amma yanzu ga ya koma harkar filaye da gidaje. Yana zaune ne a cikin wani katafaren gida tare da matarsa Simi. Akwai tazara mai yawa ta shekaru tsakaninsu, amma duk da haka suna cikin farin ciki. Magana suke da Doni ta wajen tsohuwar matarsa ta fari. Suka ƙara gaisawa ya katse waya. A kan hanya cece-kuce take da wani mai mota. Cikin fushi da gaggawa ba tare da sani ba ta buge Akash. Cikin sauri Sophie ta je ta taimaka masa. A lokacin da ta fahimci makaho ne, sai ta ji ba daɗi sosai sosai. Don haka sai ta kai shi wajen gidan abinci na kusa, sai ta saya masa kofi. Soon ba da daɗewa ba sai ta fahimci cewa ai shi mai buga piano ne. Dama dai tana buƙatar wanda ya iya kaɗa piano, sai ta ba shi aiki a gidan abincin babanta. Babanta da ya ji wani sauti mai daɗi, aiko fitowa ya cikin mamaki sai ya ga Akash, ya yaba masa, nan take ya ba shi aiki. Tambayarsa ta yi ya batun karatunsa, sai ya ce ai shi tun yana ɗan yaro ƙwallon cricket ta daki kansa, nan take sai ya koma makaho, tun lokacin bai ƙara zuwa makaranta ba. Suna isa gidan, aiko sai ya ce mata ko za ta zo ta sha kofi, ta ce a'a, sai ta ce kullum dai za ta zo ta ɗauke shi. Kawai muka ga Akash na cirar ƙwayan idanu ne, sannan kuma ya tashi da safe da makarin ido. Kawai sai ya kallo ta daga bene, wanda yake nuna mana cewa kenan makahon ƙarya ne. Ba jimawa sai Sophie ta ɗauke shi suka je gidan cin abinci domin ya buga piano na farko a gaban mutane. Aiko Akash ya nuna bajinta da gwaninta sosai wajen kaɗa pianon. Aiko Paramount ya zo ya yaba ma Akash akan ƙoƙarinsa. Akash ya ce ai shi ya san shi, tsohon masoyinsa ne tun yana a film industry. Suka ɗau hoto tare, Sophie ta ajiye shi gida ta yaba ma ƙoƙarinsa kuma. Ta ce ta gode sosai da irin ƙoƙarin da ya na faranta ma customers ɗin. Suka yi babaye ya ɗau hanya ta wuce. Yaron nan na nan laɓe yana kallon sa, kawai gwangwani ya faɗi. Ɗora kayan ya ajiye da kyau. Haka dai ya ci gaba da nishaɗantar da mutane da sauransu. Kowa yana tunanin shi makaho ne, amma Bondu yaron nan ya san cewa shi ba makaho ba ne. Sophie dai da Akash ko da yaushe suna tare, a kalli fim, a je yawo. Kwatsam ta kama shi na kallon hotuna, sai ta yi mamaki mina na ya kallo. Haka dai bata fahimta komai ba, ya ci gaba da nishaɗantar da mutane a restaurant. Wata rana yana ƙara kiɗansa, kawai Paramount zuwa ya gaban sai ya ce, "Akash, ko za ka zo gidanmu ka muna kiɗa don za mu yi murnar zagayowar aurenmu da ni da sabuwar matata." Daga baya Paramount ya ce wa matarsa zai yi tafiya wani gari kasuwanci kuma na musamman ne, sai ya yi mata kamar ya manta da ranar aurensu. Sai ta tuna masa har da roƙonsa don Allah ya tsaya kada ya je ko ina. Washe gari Akash ya isa gidan Paramount, sai matarsa ta buɗe masa ƙofa. Akash ya ce ai Paramount ne ya gayyace shi domin ya musu waƙa a ranar zagayowar aurensu. Ta yi ƙoƙarin korarsa, amma da ta fahimci maƙwabciyarsu Mr. Diesel na kallonta, sai ta bar shi ya shiga anyway. Da ta kai shi gaban piano, aiko kiran Paramount ta yi domin ta masa godiya akan wannan kyautar bazata da ya mata. Inda ta tabbatar da cewa ashe tabbas yana nan tafe cikin mintuna 10. Fara kiɗa Akash ya yi mai daɗi, kawai sai ya hango wani abin ban tsoro. Gawa ce a tsakiyar falon gida. Numfashinsa ɗokewa ya yi, amma Akash ya yi ƙoƙari domin ya nuna babu abin da ya faru. Ya ce mata yana so ya yi amfani da banɗaki, shiga kawai ya tarar da wani mutum da bindiga a cikin banɗakin kuma. Da yake mutumin ya san makaho ne, sai ya tsaya cak ba tare da ya yi wani motsi ba. Bayan dawowa daga banɗaki nan ya fahimci ashe Paramount ne aka kashe. A nan fim ɗin ya nuna mana abin da ya faru baya. Ashe Paramount bai je ko ina ba, kawai ya mata bazata ne, ya dawo da fulawa da kwalbar giya. Ai ko kwarto ya cimma cikin ɗakinsa da matarsa. Akash dai yana kaɗa fayano amma yana cikin wani hali. Kwarto da matarsa suna ƙoƙarin goge jinin Paramount. Daga nan sai Simi ta naɗa masa muryar Paramount da aka naɗa a cikin MP domin su yi basaja a matsayin Paramount ne ya dawo. Bayan ta umarci shi kwarton da ya wuce da Paramount, sai ta ce ma Akash tau shi kenan ya wuce shi ma. Au, yanzun nan dai Akash ya shiga wani mawuyacin hali. Kawai yanke shawara ya bari ya je direct ofishin 'yan sanda domin ya kai report ɗin abun da ya gani da idanunsa. Yayin da yake magana da wani ɗan sanda, kawai sai ga kwarton gidan Paramount ya fito a firgice yana kallon su cikin mamaki. Nan take Akash ya fahimci cewa ashe wannan kwarton wani babban jami'i ne mai suna Manohar. Ganin haka sai Akash ya ruɗe, sai ya canza labarinsa nan take. Kawai sai ya ce wani yaro ne ke mugun damuwarsa a gida, kuma shi ne yake tunanin ya kashe masa kyanwarsa. Ko ofisa Manohar sai ya shigo cikin wannan magana, ya ce zai raka shi har gidansa domin ya ga yaron da ke damunsa. Hannunsa ya sa idanunsa, jefa masa yuƙa yayi da ƙarfi, kawai don ya gano shin makafo ne na gaskiya ko kuma ƙarya ce kawai yake yi. Ai ko Akash minti ne bai gano komai ba, kawai sai ga kyanwarsa, sai ya gode ma ofisa akan taimakonsa da ya yi. Washe gari aka tsinci gawar Paramount a cikin wani kogi. Masu ba da rahotanni sun ce matarsa Simi ta ikirarin cewa jiya ya bar gida ɗauke da kuɗi, shikenan bai dawo ba. Kawai wani matashi ya tsinci agogon Paramount ya kai shi rahoto, ya sha duka sosai sosai, ana bincikensa akan ya aka yi Paramount ya mutu. Nan take ya ƙara musu bayani, kawai sai ga wani ɗan sanda ya kawo Akash domin ɗaukar rahoton ya aka yi Paramount ya mutu. Kawai Akash ya musu ƙaryan cewa tabbas Paramount ya zo wajen kaɗa piano yana cikin ƙoshin lafiya a lokacin da ya bar shi. Nan take aka karɓi rahoto gare shi gaba ɗaya, aka yi signature, aka wuce wajen. Nan take aka yi jana'izarsa. Kawai Mr. Diesel ta gaya wa wani ɗan sanda cewa akwai wani mutumi wanda ya fara shigowa kafin Akash ya shigo, kafin Paramount ma ya shigo shi ma. Ta ƙara tabbatar ma ɗan sandan cewa tun lokacin da Paramount ya shiga gidan bai ƙara fitowa ba. Amma ɗan sandan bai ɗauki maganar ta da gaskiya ba. A gefe guda kuma in muka duba za mu ga ɗiyar Paramount ta nemi Akash ya koya mata yadda ake buga piano. Ai ko ɗan sandan ya je ya tambayi Simi dangane da mutumin da ya shiga. Sai ta ce ai Mr. Diesel tana da taɓin hankali. Daga baya wannan ɗan sandan nan ya ziyarci gidan Manohar da matarsa Rika. Yana faɗa musu cewa ya kamata ita ma Simi ta faɗa a makomar bincike ta hukuma, matar Paramount kenan. Ai ko nan take hankalin mijinta ya tashi, ya daɗa da cewa kila tana neman maza, ya za a yi ta auri mijin da ya girme ta nesa ba kusa ba. Ya daɗa da cewa Mr. Diesel ta ce idan har ta ga wanda ya shiga da farko za ta gane shi. Cikin rashin sani matar Manohar ta ce ya kamata ya je ya tattauna da Mr. Diesel domin a fidda zanen fuskar da wanda ya kashe shi. Washe gari Sony ta bugawa Mr. Diesel ta tambaye ta ko tana da wani magani ta bata. A daidai lokacin Akash ya fito a daidaita sahu, sai ya hau linta. Tana fitowa sai ta yi kamar kanta ga ciwo, ɗauke ta ta yi ta jefa a ƙasa. Sai ga Akash, kuma Akash ya ga komai again. Sai Akash ya ci gaba da ɓoyewa kamar bai ga komai ba. Nan take ambulance ta zo, aka ɗauke ta aka sa ta cikin ambulance. Nan take aka yi tunanin cewa wannan hatsari ne ba kisan kai ba. Akash ya ruga gida cikin tsananin fargaba. Yana shiga gida Akash ya kira Sophie ta zo domin yana da wani abu gagarumi wanda yake so ya sanar da ita. Ƙasa kuwa Bandu ya sa wayarsa a kari yana ɗauka, Akash yana aikace-aikace exactly kamar yadda kowane mai gani. Ƙarar ƙofa ya ji, yana buɗewa kawai sai ga matar Paramount ta shigo ciki. Ta gaya masa cewa ta gode sosai sosai da ya taimaki Doni, ɗiyar Paramount da ta farfaɗo a cikin baƙin cikinta ta hanyar koya mata piano da ya yi. Fuskar dodo ne ta saka masa kawai wai don ta gane yana gani ko bai gani in ya tsoro. Ai ko haka ya dage bai ji tsoro ba. Kawo shayi ya yi, sai ta buɗe guba ta saka masa, sai ya yi wayo zai wuce sai ya buge shi da gangan. Ɗauko bindiga ta yi ta saka masa, nan ta fahimci cewa yana gani. Tau, wannan ne ƙarshen bidiyo namu part 1 kenan. In har kana son in baka labarin part 2, to ka gaya min a comment section.
Na yi ma alƙawalin zan kawo ma shi nan take. Kada dai ka manta ka yi liking da subscribing. Na gode da watching. Kada ka manta, idan har kina so ko kana so na yi muku na biyu, to ka gaya min a comment section, sai na kawo muku shi nan take ko.